'Yan uwa musulmi, bayan gode ma Allah maɗaukakin sarki da kuma gamammen salati ga hiyayyen halitta, jekadan Allah fari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa da sahabbansa, huɗubar mu ta yau tana magana ne dangane da babbar ibada, manya daga cikin ibadodin da suke ƙara kusantar da mutum zuwa ga Allah. Wannan ibada ita ce ibadar da mun saba jin sunanta, kuma koyaushe muna yin ta, sai dai watakila yayin yin ta ba mu ba ta muhimmancin ta. Wannan ibada ita ce addu'a. Ya jama'a, addu'a ibada ce, balma Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce jagaba cikin ibada, domin ya ce ita ce lakka ko ɓargo na ibada. Ibada tana kusantar da mutum, a addu'a ta ibada tana kusantar da mutum zuwa ga Ubangijinsa. Bawa ba zai gushi ba yana addu'a, yana addu'a, yana ƙara kusanci zuwa ga Ubangiji har ya wayi gari ‘yan kusa-kusa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda yardarsa da Allah, shi yasa yake ta roƙonsa. Wanda bai gamsu da Allah shi yake yi 100% ba, sai kaga yana roƙon wani Allah, ko dai roƙo na shirka ko roƙo na biyan buƙata, wanda dukkaninsu abin zargi ne, sai dai wancan ya fi zama abin zargi. Addu'a ita ce ke ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin bawa da Ubangijinsa. Dukkan mutumin da yake addu'a, to yana ƙara ƙarfafa danƙon alaƙa ne tsakanin shi da Ubangijinsa, in wato Hausa ta inganta. Addu'a ƙofa ce ta rahama Allah da ni'imarsa da kyautatawarsa. Dukkan mai buƙata Allah yi masa rahama, dukkan mai buƙata Allah yi masa ni'ima, dukkan mai buƙatar Allah ya kyautata masa, lalle ne ya riƙe roƙonsa. Addu'a ita ce mabuɗi daga kowane kunci, ita ce mafita daga kowace damuwa. Allah da kansa yake cewa, wa qala rabbukum, Ubangijinku yana cewa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'uni, roƙe ni, astajib lakum, sai in karɓa muku. Kuna roƙo sai in karɓa muku. Sai Allah ya ce, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke nuna isa da girman kai da izza dangane da roƙon Allah, su sun isa ba su roƙon Allah. Sai Allah ya ce ‘yan wuta ne, sai da na jahannam dakhirin, za su shiga wutar jahannam suna kaskantattu. Allah ya kare mu. Malamai suka ce fasammallahu du'a ibada. A wannan aya Allah ya ambaci addu'a a matsayin ibada, kuma Allah ya ce dukkan wanda bai yinta sunan shi mai girman kai, kuma masu girman kai Annabi ya ce ‘yan wuta ne. Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki yana cewa, wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sanadiyar saukar wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa, wani mutumin karkara ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, a qaribun rabbuna fa nunaji, wai Ubangiji ku sai yake sai mu gana da shi ba sai mun daga sauti ba, sai zamanto magana da za mu yi da shi kamar dai kana sirri ne da ɗan uwanka. An ba'idun fanunadi, ko ko nesa yake sai mun kwala masa kira sannan ya ansa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shu, bai ba da ansa wannan tambaya ba, yana jiran wahayi. Sai Allah ya ce, ga amsar tambayar ka, wa idza salaka ibadi anni, idan bayuna suna tambaya dangane da ni, wai a ina nike, kusa nike ko nesa nike, to fa inni qaribun, ni sifata kusa nake, sunana ne alkarib, kuma wannan suna yana ƙunshi da wata siffa ta musamman. Haka duk wanda yake tunanin Allah nesa yake, ya jaye wannan tunanan, ya siffanta Allah da siffar da ba tashi ba. Shi kan abin da Allah ya faɗa mana dangane da kansa, ya ce fa inni qaribun, ni kusa nake, ujibu da'awatad da'i idza da'an, kuma duk lokacin da mai roƙo ya roƙe ni, lalle zan karɓa masa, matuƙar ya karɓa wato ainihin kirana, ya biya min nawa bukatun da ni nema daga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a huwal ibada. In ma ana maganar ibada, to aje kowace kalan ibada, addu'a kadai ita ce ibada. Saboda mi?
Ba ibada da za ka yi face ta ƙunshi addu'a, ko dai du'a'ul mas'ala ko kuma du'a'ul ibada. Ai mutumin da yake sallah ko azumi ko haji ko zakka, abin da yake so Allah ya bashi garaɓasar da ya tanada ƙarƙashin waɗannan ibadu. Ashe kaga wato ko da halshi ne bai ce Allah ba ne ba, yanayi ne yana nuna shi mai buƙata ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan sai addu'a ta zamo babban gimshike a cikin kowace ibada, bal ma jagaban kowace ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min addu'a. Ba wani abu da ya kai daraja addu'a a wurin Allah. Allah yana mutunta addu'a, da haka dukkan mutumin da yake yawan addu'a zuwa ga Allah, Allah yana mutunta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah zai hasala da shi. Allah ya kare mu daga hasala ce. Me yasa? Sai malamai suka ce ai shi bawa kullum mai buƙata ne zuwa ga Allah. Kowane yanayi bawa yana buƙata zuwa ga Allah. Don haka duk wanda ya bar addu'a yana nuna shi ya wadatu, bai da buƙata ga Allah. Wannan haka yanayi ne yake nunawa. To dukkan wanda ya nuna ya wadatu, bai da buƙata zuwa ga Allah, lalle ko Allah zai hushi da shi. Mai waƙa ya waƙe wannan hadisi yake cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladhi abwabuhu la tuhjab. Karka wahala kanka wajen roƙon mutane, ka je ka roƙi wanda bai kulle maka ƙofa. Kullum ƙofar sabu da take, yana jiran ka roƙe shi ya biya maka buƙatarsa. Yace Allahu ya ghadab in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Shi fa dan adam duk lokacin da kake roƙon shi, in ma ya ɗauke ma ƙawa karo na farko ne, amma karo na biyu sai ya nuna maka damuwa, ballantana karo na uku ko na huɗu, balle a ce ka naci. To ka buɗa ma kanka koko walakanci kenan. To shi ko Allah duk lokacin da ka bar roƙo ne, to zai yi hushi da kai. Shi ko dan adam kana roƙo ne zai yi hushi da kai. Shattani baina thara wa thurayya, kaga bambanci tsakanin Allah da bawa, nisan gabas da yamma. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna du'a yanfa'u mimma nazala. Idan bala'i ya sauko na tsoro ko talauci ko tashin hankali ko rashin lahiya ko musiba, lalle in ana addu'a, addu'an nan za ta kawar da wannan bala'i. Wannan ma lam yanzil, idan ma bala'in zai sauko bai riga sauko ba, ko ni girman shi, in dai ana addu'a, addu'a za ta hana wannan bala'in sauka. Sai Annabi ya ce to tunda haka ne, fa alaikum ibadallahi biddu'a, bayan Allah kowa ya tashi ta addu'a. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kyakkyawan umarni. Annabawa duk da kusancin su ga Allah, amma sun san abin da addu'a ta kunsa na fa'ida ta ƙara na ƙara kusanci zuwa ga Allah. Da haka koyaushe suna laɓewa ne zuwa ga ubangijinsu ta hanyar yin addu'a. Kowane yanayi suna koma ma ubangijinsu ne ta hanyar nuna buƙata zuwa gare. Ga annabin Allah, Annabi Nuhu, farko daga cikin manzanni, da tsanani yayi tsanani sai ya koma ga ubangijinsa. Allah da kansa yake cewa Annabi Nuhu yana cewa fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya roƙi ubangijin shi ya ce anni, ni ɗin nan Nuhu, maghlubun, an farin jaye ni, an yi ƙarhi na, an tasa ni a gaba, fantasir, ya Ubangiji ka taimaka min. Kuma Ubangiji ya karɓa addu'arsa, ya taimaka masa. Kai ma in ka koma ma Allah zai karɓa addu'arka, zai taimaka maka akan kowace irin lalura. Wa ga kuma Annabi Ayyuba alaihi salam, lokacin da bala'i yayi bala'i, ga talauci, ga duk iyali ne Allah ya amshe, ba mata ba yaya, mace guda kawai ta rage mai, kuma ga rashin lahiya, ga yunwa. To a wannan lokaci sai ya koma ma Allah ya ce anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah fa na shiga cikin matsala kuma kafi kowa tausayi. Sai ga Allah ya karɓa addu'arsa, ya mayammai da duk abin da ya kuce da irin shi kuma tare da shi aka lunka masa kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kahin annabi ma Annabi Muhammad, Annabi Yunus alaihi salam yana cikin bala'in da babu wanda ya taba shiga cikin wannan bala'in a cikin wayanda suke cikin wannan masallaci, domin yana cikin cikin kihi, sannan kuma yana cikin teku, bala'i akan bala'i, ba wanda ya kira sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ga nau'in kiransa, ya ce la ilaha illa ant, babu abin bauta da cancanta sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar ma, babu aibi ko kaɗan tare da kai, inni kuntu minaz zalimin, ni ɗinnan na kasance cikin wayanda sun ka kwari kansu. Domin duk bala'in da ka samu kanka a ciki, Na rashin lafiya ko tsoro ko tashin hankali ko talauci ko damuwa, kai ne sanadiyar wannan bala'i. Ka taba Allah ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka Annabi Ayyub, Annabi Yunus alaihi salam ya saba ma Allah sabo irin na annabawa, wanda ya haƙin mu ne muna ganin ba laifi ba ne. To sai Allah ya jarabe shi da wannan, sai gashi ya koma ma Allah, yana tabbatar da tauhidi, yana tsarkake zatin Ubangiji, yana itirafi da cewa shi ya kware kansa. Nan take sai Allah madaukakin sarki ya kawo masa tallahi, ya fitar da shi daga wannan bala'i. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan addu'a ta Annabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wato addu'ar da yayi lokacin da yake cikin cikin kihi, babu wani dan mace da zai yi addu'a da ita in dai musulmi ne cikin kowace irin damuwa face Allah madaukakin sarki ya karɓa addu'arsa. Ga ta na Alqur'ani mai girma da kalmominta marasa yawa, amma ma'anar ta haɗe, ta game, ta ƙunshi dukkan abin da ake buƙata. Ba abin da ya rage gare ka illa kai ta rerawa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya ku yan uwa, addu'a da bawa yake yi alama ce ta cewa wannan bawan yana da imani, alama ce ta cewa wannan bawa Allah ya dogara ga Allah. Da haka dukkan wanda ya bar addu'a, to dukkan inda alkhairi yake an haramta mashi. Umar dan Khaddabi yana cewa inni la amilu hammal ijaba walakin amilu hammad du'a. Ni fa ban damu da an karɓa addu'a ta ko ba karɓa ba, dan wannan ba aiki na ba ne. A'a, abin da damuwa ta, ina addu'a ko ban yi. In dai na samu ina addu'a, to na tabbata Ubangiji madaukakin sarki zai karɓa min. Karɓa addu'a yana tare da yin addu'a. Wannan magana ta Umar abin da take nuhi, umarni ne ko shawara ce zuwa gare ka kai bawan Allah, ka ci gaba da yin addu'a, kar ka damu, da izinin Allah an karɓa. Al-Hasan al-Basri yake cewa ma futiha li abdin babu du'a illa futihat lahu abwabur rahma. Ba taba ba bawa dama yana ta addu'a ba, yana ta addu'a ba ce Ubangiji ya buɗe mai kofofin kyautatawa da ni'imtawa da rahama da jin kai insha Allah. Ya ku ƴan uwa musulmi, wannan addu'a ba haka kawai ake yin ta ba, a tana da ladubba, kyawawan abubuwa da ake gabatarwa kafin yinta. Tana da sharuɗa, ababe masu muhimmanci, bal ma waɗanda in dai akwai su ba za a karɓi addu'a ba. Dole sai an tabbatar da kiyaye su sannan Ubangiji ya karɓi addu'a. Don haka ya kamata ga kowane musulmi ya kiyaye waɗannan ababe da za a ambata. Na farko, in za ka addu'a, ka yi don Allah, ma'ana ka roki Allah kaɗai, kar ka yi addu'a ta shirka. Kana fatan samu daga Allah, sannan kuma kana fatan samu daga wani Allah, abin da babu mai iya yin shi sai Allah madaukakin sarki. Idan wani abin abu ne wanda wani na iya baka, kuma gashi kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, sannan kana fatan wani Allah ya baka wancan abu saboda yana iyawa, wannan ka sani kayi ma addu'a ka alka. Su sahabbai duk abin da addamu su Allah suke koma ma. Abu Huraira an ba da labarin cewa in ya rasa gishirin miya, ko a yanzu nawa gishirin miya yake, naira 20 ko 30 ko 40, to zai juya ya daga hannuwa ya ce ya Allah, babu gishirin miya. Sai kuma Allah ya karɓa addu'arsa. Saboda me? Tsananin ikhlasi da yaqini da yake tare da shi. Allah yana cewa fada wallaha, in za ku roƙon Allah ku riƙe shi mukhlisina, kuna masu wannan suna, ka zama mukhlisun, Allah kadai ka ba dama to kake roƙo, shine mukhlisina lahuddin, kuna masu tsaftace addini ga Allah madaukakin sarki. Abu na biyu cikin sharuɗan da ke sa a karɓi addu'a, cikin ladubban da ake son a gabatar kafin yin addu'a, al-yaqinu bil ijaba. Lokacin da kake addu'a, ka tabbatar cewa Allah zai karɓa maka. Kar ka riƙa yin addu'a kana shakku, ko Allah zai bani ko a'a, na dai daɗe ina yi amma dai har yanzu ba a karɓa ba. A'a, baka da yaƙini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa udu'ullaha, ku roki Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu tabbatar da cewa an amsa. Da ka gama addu'a, kaddara kawai Allah ya amsa, kana jiran ijaba ne, da izinin Allah za ta sauka. Na uku, ya zamanto abin da kake ci halal ne, domin dukkan wanda yake cin haramun to ya buɗe wata hanya wadda addu'arsa za ta faɗa, ba za ta kai inda Allah maɗaukakin sarki ba. Duk wanda yake son Allah ya karɓi addu'arsa, lalle ya zamanto da kaso mai yawa cikin abin da yake amfani da shi, na ci ko na sha ko na sutura ko na abin hawa ko wurin zama, ya zamanto yana samo shi ne daga halal.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana misalin wani mutum da ya daɗe yana tahiya, ya ɗau dogon lokaci yana tahiya, hakkansa ya yi gizo, gashi busu-busu, duk ƙura ne a jiki nai, kuma yana ɗaga hannuwa a sama yana "Ya Rab, ya Rab", amma kuma Allah bai kalle shi ba, ballantana ya karɓi addu'arsa. Duk da yake malamai sun ce duk alamomin da ya kamata a ce an karɓa mu bawa, bawa Allah ya siffantu da su. Na farko dai gashi halin na tahiya, halin tahiya halin kunci ne, kuma addu'an matahi karɓaɓɓa ce. Na biyu, gashi yana cikin halin kunci. Na uku, gashi ya ɗaga hannuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana jin kunya ga bawan da ya ɗaga hannuwansa yana roƙon shi, waɗannan hannuwansu dawo zero, Allah bai karɓi addu'a ba, Allah karɓa yake. To amma wannan duk da waɗannan wato ladubba da ya tara guda uku, ba a karɓi addu'arsa ba. Me yasa? Sai annabi ya zo da wata jumla kashifa, ya ce wa mat'amahu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha haramun ne, wa malbasahu haramun, kayan sawa a jikinsa haramun ne, fa anna yustajabu lidhalik, ta yaya za a karɓa mu wancan, ba za a karɓa masa addu'arsa ba? Haka dukkan mutumin da yake son Allah ya karɓi addu'arsa, ya tsare halal, yayi ƙoƙarin kiyaye abin da yake ci ko yake sha ko yake amfani da shi. Na huɗu, ladabi na huɗu, duk lokacin da bawa yake addu'a, kada ya sa gaugawa ya ce wai har yanzu. Faɗar ka cewa har yanzu rashin ladabi ne ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ne za ka cewa har yanzu bai baka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana karɓa addu'a ɗayan ku matuƙar bai gaggauta ba. Ya ce har yanzu, ya ƙulu da auto falam yustajab li, ina ta addu'a amma har yanzu ba a karɓa ba. To da ka faɗi wannan, Allah ba zai karɓi addu'arka ba. Don me? Domin duk lokacin da mutum ya sanya jinkirin karɓa addu'a, ya fara magana ba a karɓa masa ba, to zai bari. Haka abin da ya dace ga bawa, ya lizimci yan addu'a, domin bai san ina ne maslaha ko amfanin shi yake ba. Yana yiwa maslaha tana nan wajen jinkirin addu'a. Ƙwarai kuwa, akwai wani bawan Allah, bar ma mace ce ta biya aikin haji, lokaci yayi an bata komi, duk abin da ake bayarwa matsayin tattali ko tanadi domin tahiya wajen wannan ibada an riga an bata. Bayan ta yi ta addu'a, sai Allah ya datar da ita. To amma garin tahiya bata tahi ba, Allah bai kaddari ta tahi ba. Duk alhazzai sun tahi, hatta da wadda take tare da ita a cikin wato jinkirin, ita ma ta samu ta tafi, amma ita bata tahi ba. Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ashe bata san cewa akwai alkhairi a cikin wannan jinkirin ba. Wannan shekarar ne da alhazzanmu da yawa suka rasu. Kaga ko dai bata rasu ba, to sai ta wahala. Wadda kawarta su biyu ne, dukkan su Allah ya karɓi rayuwarsu a ciki. Kaga kenan jinkiri alkhairi ne wasu lokuta. Allah ne ya sani, kai baka sani ba. Don haka wasu lokuta akan samu alkhairi ko fa'ida cikin wannan jinkirin. Yana yiwuwa kuma wato addu'ar da kake yi, abin da a cikin amfani wato haji ma ita ne har gobe alkiyama. Domin yana yiwa duk ibadar da kake ba a samu guda wadda za ta zamo sanadiyyar shigarka aljanna ba, amma addu'o'in da kake ana mayar da su lada ranar tashin alkiyama. In ka ga ladat, za ka yi cewa ya Allah, addu'o'in da ma ni aka karɓa min, me yasa aka karɓa min? Ai ya kamata duk aje min su har zuwa yau. Don haka maslaha tana nan da yawa. Kuma yana yiwa wato addu'ar da kake yi, fa'idar tana nan cikin tunkuɗe ma wani bala'i. Bala'i ne yake tunkaro ka daga sama, wanda duk abin da kake roƙo, in wannan bala'in ya iske ka, to sai ya laƙume shi. To sai Allah yana amfani da wannan addu'ar da kake yi, yana kare wannan bala'in kada ya saukan maka. Kai ko kana nan kana ganin ka roƙi kaza ba baka ba, ka roƙi kaza ba baka ba, alhali wannan addu'a ita ce kariyar wannan bala'i da gare ka. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin, ba wani musulmi namiji ko mace, ya da'u bi da'awatin, da zai kowace irin addu'a, laysa fiya ithmun, wadda babu saɓon Allah a ciki, wala qati'atu rahimin, sannan babu yanke zumunta a ciki, illa a aqahu Allahu biha ihda thalathin, face sanadiyar wannan addu'ar Allah ya bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. In ma an tu'ajjala lahu da'watuhu, ko dai a bashi abin da ya roƙa, ya roƙa kuma ya ga abin da ya samu, gashi na a gaban shi.
Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya aje mai wannan addu'a sakamakon ta sai ya je lahira. Yana yawa a tashi alƙiyama, a yi mai hisabi, a ce huce huta jahannama, ya fara ihu yana kuwa, sai Allah ya ce dawo, kalla da mika gani? Ce ya Allah, addu'a, ya Allah, lada ce ta wace? Allah ya ce duk taka ce. Ya Allah, sanadiyar mi? Ya ce addu'ar da kake yi ita ce aka aje ma, yanzu haɗa da wannan, sai a haɗa mai, sai a ce wuce aljanna, aljannan ma firdaus. Yana yiwa wannan addu'ar ta zamanto sanadi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, a kausan mai da mummuna, a hana saukan mummuna zuwa gare. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karanta masahabbai wannan hadisi, qalu inna nukthir, suka ce to yanzu za mu yawaita addu'a, za mu yawaita yin addu'a, tunda babu faɗuwa a ciki sai riba. Sai Annabi ya ce Allahu akbar, Allah ya fi ku yawaita basuwa. Wanda daga cikin magabata yake cewa la yakun ta'khurul ata'i mal ilhahi fi du'a, in dai ka dage kana addu'a, to maganar jinkira a karɓa babu. In ka ga ba a karɓa ma addu'a ka ba, ka ga ijaba ba, to da ka fara bari kai. Amma in ka doge kana yi, lalle Allah madaukakin sarki zai karɓi addu'a ka. Ya ku musulmi, addu'a tana da wasu lokuta na musamman da ake fatan karɓarta. Ma'ana in ka kiyaye waɗannan lokuta, kowane lokaci Allah yana karɓa addu'a. Amma dai masu dubara, malamanmu sun gano cewa waɗannan lokuta na musamman ne, duka wanda yake da buƙata ya kiyaye su domin ya roƙi Allah a cikinsu. Na farko, 1/3 na dare na ƙarshe. Dare yana da awa nawa? Idan ka ɗauka yana da awa 10 ko 11, to ka raba su uku, sai ka jaye kaso biyu na farko, kaso na uku na ƙarshe, irin ƙarfe 1 zuwa 2, ka tashi daidai wannan lokacin, ko da baka samu yin sallah ba, yi alwala, roƙi Allah maɗaukakin sarki. Bayan ka gabatar da wato yabon Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Allah zai karɓi addu'arka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangiji yana sauka daga inda yake, kulla lailatin, kowane dare, zuwa saman duniya a daidai lokacin da 1/3 na ƙarshe ya rage. Abin da yake cewa man yad'uni fa astajibu la, wa yake roƙo na in karɓa mai? Man yas'aluni fa atiyahu, wa yake tambaya ta in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfir la, wa yake neman yahewa in yahe masa? A wannan lokaci in kana cikin mai roƙo sai Allah ya baka, in kana cikin mai tambaya sai Allah ya ansa ma, in kana cikin mai neman a yahe mai shikenan an yahe maka. Annabi sallallahu wuri na biyu, tsakanin kiran sallah da tadda ikama, lokacin da duk ladan ya ƙare kiran sallah, ana sa wani lokaci mai ɗan tazara kafin a tayar da sallah. To wannan lokaci lokaci ne na karɓa addu'a da yana tsakanin alkhairai guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a wa bainal adhani wal iqama la yurad. Addu'ar da ake yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita, amshe ta insha Allah. A cikin wata ruwaya Annabi ya ce fada'u, don haka ku yi ta addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Na uku, lokacin da mutum yayi sujuda, musamman lokacin da kake kai kadai, domin in kana jagorantar mutane, lalurori da bukatu na mutane ba zai baka daman kai dogon sujuda ba. Wani tasbihi biyu in ka ƙara na uku zaka ga ya shiga cikin damuwa saboda abin da yake jiran shi a waje. To idan ka samu kanka kana sallah kai kadai, to ka yawaita sujuda saboda ka zo daidai wurin. Allah yana cewa fasjud waqtarib. Annabi ya ce aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthiru du'a. Lokacin da bawa ya zama kusa ga ubangijinsa lokacin da yake cikin sujuda, sai Annabi ya ce ku yawaita yin sujuda. Wuri na gaba, ranar Juma'a. Irin wannan rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wannan rana ta Juma'a, bal ma kowace Juma'a, akwai wani lokacin da in bawa ya dace da wannan lokacin yana addu'a, to Allah maɗaukakin sarki zai karɓi addu'arsa, duk abin da ya roƙa sai an bashi, komai yawan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba ta da yawa, ya ce kaɗan ce ƙwarai, lokacin zai zo ya wuce, wasu ma ba su sani ba. Amma in kana roƙon Allah ranar Juma'a a lokuta mabambanta juna, da izinin Allah in baka dace wannan Juma'a ba, za ka dace waccan Juma'a. A ranar Arfa, ranar Arfa rana ce da ta tara abubuwa guda biyu: akwai zamani, akwai lokaci, ko in ce akwai wuri, akwai zamani. Wurin Arfa ba kowa yake samun halarta can ba.
Kaman bana, wa'inda Allah ya kaddara da halarta suna nan suna halarta, amma zamanin kowa yana iya samun kansa a ciki. Don haka in an ce yau 9 ga watan Zulhajji, to ranar ta kama kenan. Don haka rana ce ta karɓa addu'a. Hadisi daga Amru dan Shu'aibu, daga babansa, daga kakansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Khairu du'a du'a'u yawmil Arafa." Addu'a da ta yi alkhairi duk cikin addu'o'in da aka yi, addu'ar da za ka yi ranar Arfa. Don haka in Allah ya nuna mana wannan ranar, ka keɓance lokaci, balma lokuta masu yawa, ba abin da kake yi sai addu'a. Haka idan mutum ya yi azumi na farilla ko na nafila, ya zo buɗe baki, to ya yi addu'a. Abu Huraira yana cewa Annabi ya ce: "Thalathatun la turaddu da'watuhum." Mutum uku in sun kai addu'a ba a mayar da ita. Al-imamul adil, jagora na gida ko na unguwa ko basaraken gari ko shugaban kowace irin al'umma, inda yana kwatanta adalci a tsakaninsu, to da yayi addu'a Allah yana amsa. Wasaimu hina yuftir ko yaftir, da kuma mai azumi lokacin da yake buɗe baki. Wa da'watul mazlum, da addu'a wanda an ka zalunta, aka taba dukiyarsa ko mutuncinsa ko kuma jininsa, lalle in bai yahi ba da yayi Allah ya isa, Allah zai isa. Na huɗu ko na gaba, lokacin da mutum yake cikin tsananin kunci na talauci ne ko rashin lahiya ko tsoro, to wannan lokacin dama ce ta ka roƙi Allah. Duk abin da ka roƙa Allah zai amsa maka. Ba wai magana ka ce mutane su yi maka addu'a ba, a'a, mutane ne ma yake ya kamata su ce wani kai muna addu'a. Allah ya ce: "Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su." Wannan kenan. Saboda shi mudarru ya yanke ga kowa, ya koma ma Allah madaukakin sarki. Ma'ana malamai suka ce ba mai karɓa masa sai Allah madaukakin sarki. Ya ku bayun Allah, mun iya ƙoƙarin mu wajen yin addu'a. Addu'a tana taimako. Kun babban abin da zai sa addu'a ta taimaka ma shine ka kyautata zatonka ga Allah madaukakin sarki. Duk inda ka ɗauki Allah, Allah yana nan. In ka ɗauki Allah nesa yake, Allah nesa yake. In ka ɗauki Allah, in ka roƙai daɗewa yake bai basuwa ba, kamar yadda wasu sun ɗauki Allah haka yake. Na aka yi wani takadari, an zo taɓa darnin mamashi, shi ne yake cewa, sai mamar take cewa, "Allah ka isan min." Sai ce, "Ke, ke, ke, Allah da adda jinkiri, gani, gani." To shi takadari ne ya faɗa, amma da daman mu muna ganin da mu roƙi Allah ƙara mu roƙi mutane. Saboda mi? Allah daɗewa yake bai biya buƙata ba. Wani ba za ka je yana cewa tunda lokaci ya, wato akwai lokaci, bari in fara addu'a tun yanzu. Me yasa za ka ce bari in fara addu'a tun yanzu? Saboda ka kudurta cewa Allah daɗewa yake bai basuwa ba, sai ya daɗe bai baka. Allah ya muna kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da zamansa dab da Allah yana yawaita addu'a cikin kowane lokaci. In yana cikin halin yalwa, addu'a yake; yana cikin halin kunci, addu'a yake. Ko yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita addu'a, kuma yana faɗa mana cewa in mun ka samu kanmu musamman a cikin yanayi na kunci, to lalle mu koma ma Allah, mu bar maganar dubaran mu ko ƙarhin mu. Ya ku musulmi, al'umma mu ta yau tana cikin tsananin buƙata zuwa ga addu'a, saboda muna cikin zamanin da fitintunu sun yawa, bala'i ya yawaita, ga zukata sun yi rauni. Don haka mu ɗaga hannuwanmu zuwa ga Allah da gaske da ikhlasi, mu roƙi Allah wa kawunanmu, mu roƙan ma Allah, mu roƙan ma iyalinmu Allah, mu roƙan ma al'ummanmu Allah, mu roƙan ma ƙasanmu Allah, musamman arewacinta. Mu roƙi Allah ya azurta mu da jagorori nagari masu adalci, masu amana cikin wato ainihin zaɓen da zai zo a nan gaba. Mu yawaita addu'a Allah ya shirye da mu, mu yawaita addu'a Allah ya ba mu zaman lahiya, mu yawaita addu'a Allah ya ba mu aminci. Ya man ajaba du'a Nuhin fantasar, Allah ne ya karɓa addu'a Annabi Nuhu, ya bashi nasara, ya aza shi bisa jirgi bayan duniya ta cika da ruwa, ya ainihin wato tsoratar da shi. Ya man ahalan nara haula khalilihi rauhan wa raihanan bi qaulika kuni, Allah ne ya ce ma wuta wadda aka jefa Annabi Ibrahim ta zamo mai ni'ima da tausayi, kuma ta zamo. Ya man amartal huta yalfizu Yunusa, Allah ne ya ce ma kihin da ya haɗe Annabi Yunus ka amayar da shi. Wasa tartahu bi shajiratil yaqtini, ya kuma sama mai icanya ta musamman, wasu sun ce ta kankana ce, ya shiga ƙarƙashinta. Ij'al lana min kulli hammin faraja, Allah ga mu, mu ma muna buƙatar ka sanya muna mafita daga kowace damuwa. Wa tubbina ya wasi al-ihsan, ya Allah ka tausaya muna. Ya ku bayan Allah, Allah yana umurtan mu da abin da ya fara da kansa, shine yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah da kansa yana yi, mala'ikunsa suna yi, to me ya rage gare mu? Mu ma an dan samu Domin salatin da Allah ya yi ma manzon Allah ya isa, salatin da mala'iku suka yi manzon Allah ya isa, amma saboda mu ma mu samu mu dan hada, sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku masu imani, kuma ku samu lokaci mai yawa ku yi ta zuba ma annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Salla alayka Allahu ya khairal wara ma laha subhun mushriqun wa asilu. Salla alayka Allahu fis sama'i mala'ikun labbat bi amrika qalahu tanzilu. Sallu alaihi wa bis salati tu'attiru. Ku yi wa annabi salati, da yin salati za ku samu taimako, ku samu kamshi cikin tahiyyarku. Man lam yusalli alaihi fa huwa bakhilu. Duk wanda baya manzon Allah salati marwaci ne. Yan uwa, wannan shine ƙarshen huduban mu. Muna roƙon Allah ya karɓa muna. Akwai dan tambihi. Satin da ya wuce liman yayi muna huɗuba dangane da kwanaki guda 10 masu albarka da suke shirin shigowa. Yau ina ganin muna 27 ga wata ko da bakwai ko? Gobe muna 28 Asabar, Lahadi muna 29. Ran nan ne duba ta farko. In an gan shi Litinin 1 ga wata, 1 ga watan Zulhijja, mun samu kanmu a cikin waɗannan kwanaki masu albarka har zuwa ranar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi liman ya karanta muna huɗu da ta gabata, duk duniya Allah bai da kwanakin da yake son kyakkyawan aiki irin su. Don kada ka shantale, kada ka yi ragganci, kada ka yi kasala. Duk nau'in ibada da ka sa ana yi a cikin watan Ramadana, musamman 10 na ƙarshe nashi, ka gwada su a cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu albarka, kuma addu'a cikin su karɓaɓɓa ce insha Allah. Tambihi na biyu, kun sani duk shekara ƙungiyar mu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tana neman fatu da gare mu domin gina wannan addini a wato ainihin ya ake kiran wurin, ina suna Abuja, babban birnin tarayya, wanda in an ƙare gina shi a can kuma za a gangaro zuwa jihohinmu. Ɗan abin da muke basuwa na fatu da shi ake yi. An gina katamfariyar sakatariya, sannan kuma an yi masallaci, an yi, an yi, ana nan ana yi. Yanzu wannan masallacin da aka gina, duk lokacin da aka yi sallah a ciki, kwai sallah a ciki, kai da ka ba da kwata guda, wallahi sai Allah ya baka lada. Maka yan uwa, mu yi iya ƙoƙarin mu. Waɗannan fatu da ake basuwa, wallahi ba wani malamin izala da yake amfanuwa da su cikin abin da mun ka sani. Domin akwai almurjifuna fil Madina, ƴan tsegumi suna nan sun fara tattaunawa, wai mu fatun nan ba mu tsaya mu gina masallacin mu da su. Kai bawan Allah, fatar don Allah don nawa take? Nawa fata take don Allah? Nawa tsada take? Ina masana, nawa take? Ba ku faɗa muna. Naira 500 ko naira 1000. To abin da kake ba izala ta ƙasa kenan a shekara, naira 500 ko naira 1000, amma wai su ne kake tsegumi a kai, naira 500 ko naira 1000, wai su ne za su hana ka gina masallacin ka. Wallahi ba da gaske ka kai ba. Kuma mu muke wannan, mu ahli sunna, wasu mu ba su wannan, ba su ma san abin da aka yi da kuɗin nasu ba, amma ba su magana. Kuma mun shaida haka ne, ko ba haka ba ne ya jama'a? Haka mu ji tsoron Allah madan sani. Me ya fata? Ya kamata ka ce kai ga fatar ka, bayan fata kuma ga wasu 10,000 a je a gina addini a Abuja. Haka mu ji tsoron Allah madan sarki. An yi wa'azi a Binji, sarkin Binji mai gabatarwa yake cewa to jama'a yi ƙoƙari a tara fatu a jihar Sokoto. Kowace shekara ƙaramar hukumar mulkin Illela ita take na ɗai. To da sarkin Binji ya hau ya ce to ba Illela a sunanta ba, ko Mulela a sunanta, bana ba za ta yi na ɗai ba, su za su na ɗai. Jama'a, za mu bar su? Za mu bar su? To mu gani a ƙasa. Allah ka samu dace. Abu na ƙarshe, masarautar Illela, masarautar sarkin Rahi, duk shekara tana ma marayu layya kuma da raƙumma. Kuma raƙumman nan al'ummar Illela su suke bayar da su. An raba musu takardu, wasu takardun ba su kai gare su ba. An fara yawatawa a ranar Litinin da ta gabata. Yau Juma'a ma insha Allah kwamiti zai ci gaba da wato ainihin yawatawa don neman wannan taimako. Da Allah bayan Allah su taimaka. Ko ba a baka takarda ba, in dai ka ga wannan kwamiti, ka yi ƙoƙarin ba da abin da Allah ya kore ma. Allah ne ya ce waɗannan marayu iyalinmu ne. Akwai marayun da baya da za a yi su samu su samu bakinsu sai ta hanyar wannan nama. Allah ka samu dace. Akwai uwan marayun da aka ɗauki wannan ƙumshin na nama an ka kai mata, wallahi sai da ta zubar da hawaye.
Bayan magariba aka yi mata ce gaba ɗaya bata samu tsinke ta samu bakinta ba, ballantana 'ya'yanta. Allah ya saka da alkhairi. Sai mu tashi zuwa sallah.